A daina jifan waɗanda suka ce a gyara da baƙaƙen maganganu, da waɗanda suke tada jijiyar waya ko suke maganganu irin na jifan juna da magana a yankunan su, su ba su iya tsare mutuncin PDP ba, ba su iya tsare mutuncin Sule Lamiɗan ba.
Ya yi takarar gwamna yana yawo da fam ɗinsa na mazaɓu ko na ƙananan hukumomi ko na jiha, ya ajiye a matsayinsa na ɗan takara a baya, ka zo kana yawo da fam kana cewa wai kai zaka bai wane shi zai maka shugabancin jam'iyya.
Su da suke kalubalanta cewa a ba da dama, ai an ba da dama. Kowanne irin abu da ka sani, ko a shugabancin tafiya, a cikin mutum uku sai ka shugabanci.
Manya-manya da 'yan jaridu, duba da yadda suka ga mai girma gwamnan jihar Jigawa, jajircewarsa da ƙoƙarinsa da hidimarsa da aikin da yake yi a faɗin arewacin Najeriya, ya sa aka karrama shi.
Mu idan mun kalli wannan abin a ido na basira ko kuma a siyasance, ba mu ga dalilin bawa mai girma gwamnan jihar Jigawa award ba.
Wannan shine ɗanɗano jiran rabon shirin Baki Kan Yanka Wuyar wannan lokaci. Misalan mu, assalamu alaikum. Muhammad Aminu Marshawaje nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Duk da kasancewar akwai tarin abubuwan da ke faruwa a matakin ƙasa wadda duk da kasancewar akwai tarin abubuwan da ke faruwa a matakin ƙasa wadda ya shafi al'umma gaba ɗaya, amma shirin zai tsaya ne cak a dandamalin siyasar wannan jiha da kuma makwabciya jihar Bauchi, da a can ma masu hamayya ke neman lagon bewa jam'iyyar PDP ruwa a wancan lokaci na kakar zaɓen 2027. Ga waɗanda ke bibiyar wannan shiri dai sun ji yadda ake gwama numfashi tsakanin mabiya jam'iyyar PDP da a iya cewa na neman rabewa biyu tsakanin waɗanda ake zargi da kuma masu zargin. Babu abin da ke tasiri cikin tafiyar illa ƙarfa-ƙarfa tare da yunkurin gadar da mabiya ga waɗanda suke ganin a an yi sa'a ya kai shekarun babban ɗa a gare su. Waɗannan ra'ayoyi guda biyu dai na da matuƙar tasiri zukatan 'ya'yan jam'iyyar PDP, kasancewar irin wannan ta taɓa faruwa tsakanin tsohon ɗan takarar gwamna Malam Aminu Ibrahim Ringim da kuma jagoran jam'iyyar na yanzu, kana tsohon gwamnan jihar Alhaji Dr. Sule Lamido. Akan wannan layi ne ma muka jiyo Nasiru Laraba na jam'iyyar PDP na cewa tun da maganar gyara ake, ya kamata dattawa ko kuma masu faɗi a jin jam'iyyar PDP su tsaya cak domin karɓar gaskiya daga duk inda ta zo, tunda dai maganar gyara ake don samun nasara.
Muna ƙara jan hankalin mahukunta a kowane ɓangare su bari a yi dimokuraɗiyya a cikin PDP, a daina jifan juna da baƙaƙen maganganu, a daina jifan waɗanda suka ce a yi gyara da baƙaƙen maganganu. Mu a matsayinmu na 'yan jihar Jigawa, mu a matsayinmu na 'yan wannan yankin, yankin da PDP take motsi saɓanin sauran yankunan, da waɗanda suke tada jijiyar waya ko suke maganganu irin na jifan juna da magana a yankunan su, su ba su iya tsare mutuncin PDP ba, ba su iya tsare mutuncin Sule Lamiɗan ba, ba su iya tsare mutuncin jam'iyyar ba. Yaushe mutum yau an bar wannan gabar da mutum zai goyu ya zo ya ce kawai ana yi wa Baba Lamido wani abu ko kuma ana so a ci mutuncin Baba Lamido.
Baka kamar shawara suke ƙoƙarin
To shawara su da suke ba da wannan shawarar, mun san me suka yi a zaɓen dan gidan Sule Lamido, mun san me suka yi a sauran zaɓuɓɓuka. A ba a zo wannan gun ba, magana muke a yi abin dan kallo lafiya, dan wasa lafiya. Waɗanda suke neman gyara a cikin jam'iyyar PDP su fito su nemi gyara, Allah ya ba su sa'a, haka ya kamata. Ba su yi laifi ba a kundin tsarin mulkin jam'iyya, ba su yi laifi ba a kundin tsarin mulkin ƙasa, ba su yi laifi ba a addinance. Domin barna ake, barnan nan ka santa na santa, ku da kuke zakalkaliya kuke cewa kun santa ko kuma kuke cewa ana yin ba daidai ba, kun san barnan nan. Ƙari akan wannan abin da muke magana, kowa ya sani, mu da muka tsaya muka jajirce a santarar, waye ba mu kuɗi muka kawo sanata da 'yan majalisar tarayya biyu? Waye ya ba mu? Wanda ya ba mu ya zo ya mana gori. Waye ba mu? Kyauta muka zaɓi sanata, kyauta muka zaɓi rafarafai guda biyu da 'yan majalisar jiha. Amma a yanzu saboda abubuwan sun koma daga ƙwabri sai gwiwa, idan ka ce iya 'yan PDP su zo su sake zaɓar waɗannan mutanen, wallahi ba za su ci ba.
Nasir Larabar jam'iyyar PDP kenan. Kwada shi mako Atiku Umar Katanga, sarkin yaƙin Matawallen Kazaure, ya ce su fa ba hayaniya suke nema da kowa ba. Illa dai a tabbatar da an yi gyara kamar da duniya ta shaida. Akwai kuskure cikin kunshin wannan tafiya na tsawon lokaci.
Mu wannan tsari da muka biyo na jam'iyyar PDP na gyaran PDP ne, ba wai hayaniya ko rigima ko cin mutuncin wani ba. Kowa ya san gidan Bashir Adamu Jumbo gida ne na da'a, gida ne na tarbiyya. An bar layin da ɗan ƙaramin mutum zai zo shi ya yi takarar gwamna yana yawo da fam ɗinsa na mazaɓu ko na ƙananan hukumomi ko na jiha ya ajiye a matsayinsa na ɗan takara a baya. Ka zo kana yawo da fam kana cewa wai kai zaka bai wane shi zai maka shugabancin jam'iyya, ba a haka kuma ba za mu yarda ba. Domin mutanen nan, malam, magana ake ta sai da jam'iyyar PDP. Wallahi jam'iyyar PDP kasuwanci ake da mu, sai da mu ake. Ba a shirya a ci zaɓen ba. Yau duk wanda ya fita daga jam'iyyar PDP, wa aka je aka lallama? Yau waye ya shigo cikin jam'iyyar PDP?
Jagorori wani abu ne na rashin fahimta ke
Jagori na karɓar kuɗi a gudun gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya ba, amma ba jagoranci na cin zaɓe ba. Don haka wannan tsari da muka fito da shi tsari ne mai kyau, tsari ne wanda za a fito kai ma ɗan mai karas da ɗan mai layo ya fito ya ga in ya cancanta mutane su zaɓe shugabancin jam'iyya ya tsaya.
Amma kamar ku ne fa 'yan dila da laya ko ma waɗanda kuke karɓo kwangila daga wajen wasu.
Ai su ne suke kiran Wike ya iya ɗau waya, sannan su suke karewa Tinubu. Mu mun sani, amma mu magana muke yi azabar da talaka yake sha a jihar Jigawa. Ya kamata a ce PDP shekara da shekaru ta zo ta kafa gwamnati, amma ba za ku na komawa gefe ana tsaye da ɗan takara, abu wancan a ce kawo gudun motsa, abu wancan abu gwamnati a ce za mu buɗe ki ciki shekara 8. Kuma muna so mu gaya al'umma wannan tsari na wannan profesocin da na ji wani wanda ɗan takarar gwamna, amma sai gashi cikin ikon Allah ya fito yana karewa. Kai duk mutanen fa da suke yankin ƙarƙashin jagora, wallahi babu wanda ba mu da rikodin ɗinsa. Su je gidan oga su ce yana da son kai, duk muna da shi, mun ajiye rekod, kuma za mu zo gidan rediyon nan mu ɗau wajen awa 5 mu bayyana muryar kowa kowa.
Kucaci Komar Katanga daga jam'iyyar PDP kenan. Kamar da aka sani dai, dakarun jam'iyyar sun rabu biyu ya zuwa kashi biyu. Baya ga masu wannan ra'ayi na farko da kuka ji, akwai waɗanda ke biwa wancan layi na tafiyar tsohon gwamnan kariya. Ga dai Aminu Kassi na ba mai na ɗalibi a siyasa.
Har za a zo a ce PDP ko ta mutu ko an mata ƙanshin mutuwa. To amma abin mamaki, shi wanda yake magana in ka kalle shi ba, wace gudunmawa ma bayar na macin zaɓen PDP din? Mutumin da bai ci akwatinsa ba, bai ci mazaɓarsa ba, bai ci local government ɗinsa ba, bai ci zone ɗinsa ba, babu wani abin a zo a gani wanda ya taka na muhimmancin cewa ma cin ma zaɓen ma a zaɓe da ya gabata, sannan ya fito ya faɗi wannan magana. To
amma kalli abin da yake magana ma kafin duk waɗannan abubuwan su ba.
To abin da nake so ka kalla, mutanen da suke zuwa su kai korafi a wurin su, misali zan baka yanzu kamar jihar Kaduna, ana da Namadi Sambo, kana da Makarfi, amma tun daga 2015 abin da ya kawo PDP bata sake cin zaɓen gwamna ba. Waɗanda ma aka ci zaɓen su a wannan zaɓen da ya gabata 2023, sun ma wasu sun ma bar jam'iyyar sun tafi APC. Idan ka tafi Katsina, muna da tsohon gwamna Shehu Shema, ya ma bar PDP din ya tafi APC tun daga 2015 abin da ya kawo ba sake cin. Ka tafi Sokoto, ya ci a APC, ya bar APC ya dawo Tamboli, haƙuri mana.
Amma ai Siyasa ake
Ya shine a nake so in gaya maka, ya bar PDP, ya bar APC ya dawo PDP, ya ma gama tenuwarsa, ya tsaye da wanda zai tsayar, mun faɗi a zaɓen gwamna a Sokoto. In ka tafi a Kebbi haka, kai hatta waye ma shugaban jam'iyya ma na ƙasa da magun ne ɗan jihar Yobe. A Yobe nan gaba ɗayan tun 99 abin da ya kayo PDP ba taɓa cin zaɓen gwamna.
Amma baka ba su amsar abin da suke kalubalantar ku ba na ba da dama a yi
yanzu da suke kalubalanta cewa a ba da dama, ai an ba da dama. Kowanne irin abu da ka sani ko a shugabancin tafiya, a cikin mutum uku sai ka shugabanci. Abin da suke faɗa, meye wanda ba a yi da su ba, meye wanda ba a ba su dama? Kawai suna faɗa son zuciyarsu ne da ra'ayinsu. Mu kuma wanda suke fakewa a kansa, Bashir Adamu Jumbo, wallahi muna ganin kimarsa da mutuncinsa, Jimana da martabarsa da saninsa ake yin wannan abu.
Zargi kuke kenan.
To shikenan, in ku babu saninsa, to ya ma tsame kansa daga cikin wannan tsari, domin mutum ne da ya taimaki al'umma, mutum ne da ake ganinsa mutum ne mai daraja, kuma muna ganin wannan kimar da darajar. Amma waɗannan waɗanda ba su taimaki kowa ba, waɗanda ba su da kima a gun al'umma, su kalli mutumin da yau ba dan shi ba ma, wallahi dukan mu ma ba za mu PDP ba.
Aminu Kassi na ba muna ɗalibi a siyasa daga jam'iyyar PDP kenan. Bari mu tsahirta kan wannan batu mu kuma leƙa jam'iyyar APC da shi ma Dattijo Isa Mai Turare Gilima ke jan hankalin jagoran gwamnatin jihar Jigawa Malam Umar Namadi da ya kula sosai da ƙudurin wasu mutane da ya ce ba sa buƙatar komai illa su ga an raba wasu mutane masu amfani da tafiyar wannan gwamnatin. Ko da yake ya fara da ya ba wa gwamnan kan tallafin nan na garin Majiya.
Mu fa wannan tafiya ta gwamnan na Jigawa tafiya ce wacce duk abin da muka ga zai zama lam'a a jikinta mu ɗaure yi. Abubuwan nan da mai girma gwamna ya a Majiya, duk wani mai lumfashi a jihar Jigawa babu wanda bai farin ciki da wannan lamari.
Wai na bawa mai haƙƙi haƙƙinsa.
Shi ne bayani.
Ai kaga mutane da suna guntsuri tsoma a ce gwamna ya yi kaza, gwamna ba zai bada kuɗi ba, ya haɗiye kuɗi, ya yi wane ne, muna jin su. Mu kuma mun san gwamnan mu mutum ne mai tunani, to ai malami ne, ai malami ya san haƙƙi, kuma akwai zakakuran mutane a cikin tafiyan nan ta gwamnatin.
To amma misali idan har mai kaya an danka masa kayansa, wani zai ci kamar ba sabon abu ne, kuma dama abin da ya kamata a yi kenan.
Yo sau nawa ake ba mutane kayan jama'a kuma su yi da ciki su Yo ai anan din ma an yi.
A ina kuma yaushe? Yaushe?
A jihar nan ta Jigawa akwai kayan al'umma kuma masu mulkin sun karɓa sun yi kwanciyarsu.
Wai yaushe?
Yo kuma kai ma ka sani.
A ina na sani yanzu ai misal kake faɗa.
Haba ɗan jarida. Ni abin da nake so, kada a ɗauki hankalin gwamnati. Akwai zakakuran mutane waɗanda suke hidima ga jama'a domin jama'an nan su yadda da gwamnati. Yanzu an ɗauko wani yarfe ana tsuntsuntar mutanen da mutane suke amfana a cikin tafiyar gwamnati, ana cewa sun yi kaza, sun yi kaza, a kafa musu kwamiti, a yi wane ne. Wannan ba mai da wannan ba.
Bincike ne ko kuma gano gaskiyar lamari ne laifi?
Kada mai girma gwamna hankalinsa ya ja hankalinsa wajen waɗannan mutane masu guntsuri nan. Su ba sa iya komai, an ba su appointment din ba sa iya komai, amma ba sa ƙaunar waɗanda suke hidima wa jama'a a cikin tafiyar gwamnatin nan. Niyyar burinsu a ɗauke waɗannan mutane su kuma a sa su a ɗauko inda ba su amfani.
Ko dai an taɓa naka ne da alama.
Wallahi na jama'a aka taba. Ni fa duk mutumin da ya zai ɗauki hankalin gwamnati ya kai hankalin gwamnati inda ba nan jama'a za su yadda ba, ba zan yi ba. Kuma duk wanda zai taba waɗanda jama'a suke amfana da shi ba zan yadda ba. Waɗannan abubuwa da ake taxi ake guntsurtso mana ake yawo da hankalin mutane, an yi kaza an yi kaza, a jingine shi ba mai amfana jama'a ba ne.
Isa Mai Turare Gilima daga jam'iyyar APC kenan. A wannan rana ta Talata ne dai jaridar nan ta Leadership ta baiwa gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi kyautar gwarzon gwamnan shekarar bara ta 2024, la'akari da irin ƙoƙarin da yake na yi wa al'ummar jihar hidima ta fuskoki daban-daban. Miƙawa da kuma karɓar waccan kyauta ne mata baiwa mabiya jam'iyyar APC damar zuwa wannan fili don bayyana jin daɗi da kuma godiya. Ga dai Yakubu Abba.
Manya-manya da 'yan jaridu duba da yadda suka ga mai girma gwamnan jihar Jigawa jajircewarsa da ƙoƙarinsa da hidimarsa da aikin da yake yi a faɗin arewacin Najeriya ya sa aka karrama shi. Magana ta biyu, wannan tabbas ne dama mun faɗa cewa a Dutse Senatorial jam'iyyar PDP babu wani abu da za ta taɓuka idan ba ta haɗa 'yan cikin ta faɗa ba. Domin haɗa 'yan cikin ta faɗar shine isa muka komo gefe muke dariya, ka ga wai ɗan PDP yanzu kamar su Ali Tukur Gantsa sun fito sun faɗi gaskiya su ne masu laifi, kamar su manya-manya irin su Anas Adamu sun fito sun faɗi gaskiya a ce sun yi laifi. Kuma in ka kula empowerment ɗin da aka yi, an ebi mutum 15 an ba su keken ɗinki, yau inda zai kwanda ban gobe inda zai kwanda.
Amma ka ce dai kawai ku tunda kuna hamayya da su a iya cewa abin daɗi.
Duk wannan maganar hamayya dole ne mu ji daɗi, domin kowa ya san jigajigan 'yan jam'iyyar PDP yadda suke fitowa suke kalubalantar wannan gwamnati tasu, kuma kowa ya sani son kai ake nunawa a harkar nan. Kuma ina gaya wa Anas Adamu, kada ku yadda ku ja da baya ku bari a ta cin kasuwa da ku.
Domin su ana ganin ɓangaren su da ba su da wata kujera a jam'iyyar PDP su da ake ganin
To wannan ɓangaren shi ne yake kan daidai, domin ba yanda za a yi an fito sanata an ka da kai, an fito takarar gwamna an ka da kai, kuma yanzu ma ake so baka cancanta baka da kai. Saboda haka
in ka kula a ciki tunda ba PDP kake ba.
To in ba na PDP ma yan PDP su suke faɗa. Kuma wannan kwamitin da aka yi na wannan rabon mutum 15 a mahin ɗaya na mutum 18 keken ɗinki ɗaya ba ta ƙaunar mai ƙaunarta, domin inda ƙauna a ciki Alhaji Ibrahim Halim yar kwalabatin nan daga waza zuwa da mu zuwa bugiran da tuni an riga an.
Yakubu Abbawaza daga jam'iyyar APC kenan. Sai dai kuma abin da sha'ani irin na siyasa, yayin da mabiya jam'iyyar APC ke murna da samun wannan lamba daga ɓangaren masu hamayya kuwa sun ce ba su ga dalilin bayar da wannan kyauta ba. Ga dai Yahaya Harka daga jam'iyyar PDP.
Mu idan mun kalli wannan abin a ido na basira ko kuma a siyasance, ba mu ga dalilin bawa mai girma gwamnan jihar Jigawa award ba, ba mu ga dalilin da zai sa a ɗauki hitar jirgi a tafi Abuja neman award ba. Domin idan ka ce kana so ka bawa mai girma gwamna award, da wanne dalili? Ko san da ya bawa mutane na biliyan 4 da miliyan 800 shine zai sa a bashi award? Ko ko a'a ya yi aiki mai kama da Sule Lamido University kafin Hausa? Ko ko a'a ya yi aiki mai kama da State Secretariat ta jihar Jigawa? Ko Ko a'a, ya yi aiki mai kama da wani abu makamancin wannan.
Amma fa a cikin takwarorinsa a zaɓe
Maganar ita ce, mu abin da muke kalla, kamata ya yi a zo a bawa gwamnan jihar Jigawa shawara kan cewa ya tsaya ya kalli jihar Jigawa tsam. Jihar Jigawa ita ce tafi kowace jiha tsayawar kasuwanci. Jihar Jigawa ita ce tafi kowace jiha lalacewar abubuwa waɗanda talakawa suke amfana. Don haka idan mai girma gwamna yana son award, ni a shawara ta ya tsaya ya zage ya naɗe kafar wandonsa ya yi aiki a jihar Jigawa.
Yanzu ba aikin bane yasa, ba aikin bane yasa.
Yana zaune ma za a zo har Jigawa a bashi award ɗin da baya tunani.
Amma ba aiki bane, abu na ƙasa kuma dan
Maganar ka zo ka ce wai bari ka ɗau ta jirgi ko kuma a bari ka ɗebi jami'an gwamnati gaba ɗaya ranka ta kaf ka tafi Abuja neman award, ba shi ya kamata ka yi a Jigawa yanzu ba. Domin mu a matsayin mu na 'yan jihar, idan ka zo ka sa gabanka akan wannan abin da ya damu mutane, ka tsaya ka kawo ƙarshen sa, ina mai tabbatar maka mu 'yan jihar ma za mu maka karrama wadda baka tunani. Amma yanzu wannan abin da aka yi ya nuna wa 'yan Jigawa cewa ya zama wajibi 'yan Jigawa su tsaya tsayin daka su tabbatar da cewa sun kada wannan gwamnatin.
Yahaya Harka na jam'iyyar PDP kenan. Yanzu kuwa sai mu leƙa jihar Bauchi, jihar da kamar da kuka ji magoya bayan jam'iyyar APC ne ke ci gaba da ɗaukar matakan dawo da mulkin da ya kubce musu. Inda a yau ma muka karɓi bakuncin Abdulaziz Ashura, wadda ke fayyace nagartar ministan lafiya Farfesa Ali Pate kan irin ayyukan da ya ce yana samarwa.
Don ka ɗauko kan maganan asibiti, ban maganan lafiya. Yanzu yau tun daga maganan asibitin federal, in ka ɗauko yadda ya gyara ta, wanda da kowa ya san babban asibiti ba haka take ba, wanda wannan tsarin da muka gani sai al'umma da suna ganin kamar wahala ne, sai aka fahimci cewa kuma ashe ƙara samun security ne na gurin fitar da wasu abubuwa, na gurin sace-sace da ake, aka gani tun da normal kuma ya kyau. Ga gine-gine da ake yi a ciki, gine-gine ne masu inganci, masu nagarta. Shi kullum a rayuwa patient, duk wanda ya sani gurin da zai zauna yana daga cikin abin da yake ƙara masa ma jin daɗi da nutsuwa. Sannan ka koma ɓangaren ayyuka na taimakawa mutane, su karan kansu masu rashin lafiyan, kamar yanzu ka ɗauki ɓangaren aifuwa, ya mayar da aifuwa, mace za ta aifuwa kyauta ne, babu wani sisin kwabo a ciki. Musamman in aka zo ya samu da matsalan sai an yi tiyata, shi ma kyauta ne. Wanda da duk lokacin da aka ce wa mutum zai aifu, in namiji aka ce matanka za ta aifu sai an yi tiyata, hankalin mutum yakan tashi, ko yana da shi, ballantana yawanci majority talakawa ne ba su da shi, hankalin mutum yakan tashi. To amma yanzu cikin ikon Allah, wallahi sai ka ga an ɗauke wannan. Sannan ka duba ɓangaren koda, da shi ma wanke koda akan yi shi da kuɗi mai yawan gaske. To amma yanzu fa Alfate da ya zo gani sai ya ga cewa ai yawanci talakawa ne masu wannan abun, masu suke fama da wannan abun. Ya ce kai ko da masu kuɗin ma dai an sauwaka. Yanzu nake jin wanke kodan nan bai wuce ƙasa da 10,000 ne ko nawa ne, wanda kaga wani ko hanya ma zai iya biya mutum.
To ina ga waɗanda suke ganin dama ai kamar an naɗa shi don yayi irin waɗannan aiki ne. Wasu suna cewa me yasa za ku yi godiya don mutum ya yi aikin da dama abin da ake tsammani yayi kenan?
Ya dawo wajibi ai godiya. Shi Allah subhanahu wataala abin da yake faɗa kenan, cewa idan ba duk mutumin da bai iya gode wa mutane ba, ya ce Allah ma ba zai gode masa ba. Ga gani, ashe wajibin mu ne mu gode masa. Mutum ne aka ba shi hakkin ka ya kawo maka, baka sani ba, ya ɗauka ya kawo maka, sai ka ce kawai shikenan, ni baran ce ma komai ba, ai dama hakki na ne. A'a, tunda baka kai ba da yanda za a yi kai ɗauko wannan abun, wani ya ɗauko ma ya dawo ma tsani ya ɗauko ma, ya ka gode masa. To shi yasa muke godiya, ai godiya wajibi ne, shi yasa muke gode masa kan wannan lamura. Yana daga cikin abin da muke ƙara godiya, kuma Allah ya taimake shi, Allah ya karfafe shi. Sannan ka koma ɓangaren ɗiban ma'aikata ma, akwai da wanda ana complain akan cewa baya ɗiban kowa, baya taimakawa kowa, waye waye. Yanzu haka a cikin anguwan nan na gama ina da mutanen da sun kai sama da 40.
Abdulaziz Ashura daga jam'iyyar APC a jihar Bauchi kenan. Har yanzu dai a jam'iyyar APC jihar Bauchin mun jiyo Bello Ambo na ɗorawa kan tsokacin da ya faro a shirye-shiryenmu na baya game da kiran al'ummar yankin Katagum da su bada taso gudunmawa na tafiyar sanatan Bauchi ta Kudu, wato Shehu Buba, da suke masa fatan zama gwamnan gobe.
Ina kira ga 'yan siyasanmu na Katagum Zone, mazansu da matansu da matasanmu, da mu shiga wannan kiranye da muke yi wa sanatanmu, Sanata Shehu Buba Umar, da ya fito neman gamna a jihar Bauchi. Lura da irin ayyuka na alheri da ya shimfiɗa mana a mazaɓanmu ta Bauchi ta Kudu. An ce wa kare ana biki a gidanku ya ce mu gani a ƙasa. Ayyukan alheri da mai girma sanatanmu Sanata Shehu Buba Umar ya mana a mazaɓanmu ta Bauchi ta Kudu da yake da lokal gamman guda bakwai. Ayyukan alheri mai girma sanatanmu shi ya rinjaye mu da mu kawo tallansa ma 'yan siyasa, mazansu da matansu da matasanmu na yankin Katagum Zone. Za mu mara baya makiranye mu fito mu tallata ayyukan alherinsa don ya fito neman gamna a jihar Bauchi. Domin Sanata Shehu Buba Umar, mu a yankinmu na Bauchi ta Kudu Sai dai mu ce tun daga 1999 ba mu taɓa samun zaɓaɓɓen sanata wanda yake ayyuka na raye birane da karkara. Ba mu taɓa samun sanata wanda duk sati ɗaya sai ya zo mazaɓanmu na Bauchi ta Kudu. Ba mu taɓa samun sanata wanda baya mu ba. Ba mu taɓa samun sanata da yake mana ayyuka na mahadika ture kamar wannan bawan Allah mujaddadin alheri Sanata Shehu Buba Umar ba. In ka ɗauko ɓangare na ilimi a ƙananan hukumomi guda bakwai ɗin nan tun daga 1999, shine kaɗai sanata wanda ya kawo mana scholarship daga ƙasan Hindiya wanda aka yi 'ya'yan talakawa aka kai su don su je su koyi ilimi. Na biyu, shine kaɗai sanata wanda ya biya ma 'ya'yan talakawa WAEC da NECO daga 2024 da 2025, ya biya WAEC ya biya NECO wa 'ya'yan talakawan Bauchi ta Kudu. Shi kaɗai ne sanata daga 1999 wanda ya biya mana scholarship a makarantar Malikiya don 'ya'yan talaka su je su koyi ilimi na kiwon lafiya. Shi kaɗai ne sanata wanda ya gina mana makarantu a Bauchi ta Kudu local government guda bakwai.
Bello Ambo kenan, ɗan jam'iyyar APC daga jihar Bauchi. Idan muka da nan jihar Jigawa kuwa, wata ziyara da gwamnan matasa kana mai taimakawa gwamna na musamman Alhaji Bashir Ibrahim Mango ne za mu kawo muku zuwa gidan ajiya da gyaran hali da ke Birnin Kudu. Musamman manufar nan ta ba da tallafi da kuma jajanta musu abin da ya same su.
Kamar yadda muka ziyarci wannan gida mai timbin tarin albarka, Prison Service, gidan koran hali da gyaran tarbiyya na karamar ko Birnin Kudu, ba abin da za mu ce ma'aikatan gidan nan sai dai godiya. Allah ya saka musu da alkhairi. So wannan gida ya samun yabo 100% gaskiya, sahi sahi da yake na ƙasar nan, musamman ta Najeriya, domin ma'aikatan da suke zuwa wannan guri suke aiki, gaskiya ba abin da ce sai dai godiya, irin yadda suke kula da waɗanda aka ba su amana rukon su a matsayin su na ma'aikata. Mu muke ganin irin gudunmawar da suke bayarwa. A wannan ziyara da muka kawo, in Allah da akwai wanda bayan Allah da Allah Ubangiji ya yanta za su iya barin wannan gida domin kuma gidajensu. Wannan ƙungiya ta mai dimbin tarin albarka ta yi ƙoƙari wanda insha Allah a wannan guri, in Allah bayan an gama baki bayan Allah nan ko mu tafi basu a nan a sallame su, ko bayan mun zo tafi da su dan ziyarce ziyarce suke gama su ma sun dan kai sun ga wasu abubuwan da yake akwai. To Allah ya sa wanda aka samu a gidan su ma Allah ya ba mu ikon irin wannan abin, ba wai wannan ita ziyarar ba. Kusan gidan nan da yawa mai maganganu da su irin wannan akan zuwa a yi wani ma bai sani ba. Wannan bisa al'ada ce ta sa in an zo a yi bakin ƙoƙarin yadda ya kamata dan fito da su, ba dan wani abu ba. Kiran da muke, mutane su koyi da halayen da gwamnati, musamman mu yanzu gwamnati mu ta jihar Jigawa ta Malam Umar na Dan Modi mai mutuntawa da kuma kara da kuma tausayawa talaka da ƙoƙarin da take. Sun kuma mun gasa wani abu a wannan gida. Allah ya saka muku alkhairi abubuwan da kuke, Allah ya ƙara daga kafa. Kuma in Allah za mu yi ƙoƙari ƙara sanar gwamnati dan ƙoƙarin wani abu akan irin abubuwan da kuke. Kuma bisa al'ada idan mun zo mukan dan zuwa da dan wani abu wayanda suke cikin gidan dan ba su tallafin rage dan raɗaɗi, musamman da barka da sallah.
Alhaji Bashir Ibrahim Mango daga jam'iyyar APC kenan. Jim kaɗan ba mika wannan kyauta ne sai guda daga cikin jami'an kula da wannan gida yake bayyana jin daɗi da kuma godiya game da wannan ziyara, kamar da za ku ji inda ya dosa.
Matsayina na kifa na wannan gida, na yi farin ciki sosai. An samu ci gaban wanda wannan shekarar ba a taɓa samun ci gaba irin wannan shekarar ba. Gwamnatin jihar Jigawa ta yi ƙoƙari wajen ciyarwa da ɗauraru, kuma mu mun fi kowa farin ciki domin mu muke tare da mutanen saɓanin shekarun baya. To mu ƙarshe ne, ma'ana ƙarshe duk abin da ake ta yi ta abin nan mu ne dai wanda abin zai zo ƙarshe a guri. Kuma kullum tun da azumi ne kama akan kawo abincin nan ake ciyarwa, take samun ta goma shi daga gwamnati. Ba abin da za mu ce da Dan Moɗi sai dai Allah ya saka masa da alkhairi. Mun gode. Ba kuma wai Dan Moɗi ba ne, shugabannin Birnin Kudu ne, tunda su suka nemo kuma su suka jagoranci abu. Kaga wannan ta nuna mana cewar Birnin Kudu alhamdulillah. So ba abin da za mu ce sai dai gode. Duk lokacin da ake zuwa nan gida, ɗan tsirarin ɗan fursunan da muke ɗan fitowa da su suke wakiltar mutane na suke ciki. To muna son shi mai girma shugaban wannan tawaga ya ga mutanen ya ɗan ba da gudunmawar a gaban.
A madadin dukkanin abokan aiki, Basir Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani. Sai da na gabatar, Muhammad Aminu Umar Shuwajo, nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.